Yawan matsawa yana korar mata ta gudu ta bar mijinta, ko kuma budurwa ta gudu ta bar saurayinta. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum ni nake gabatar da shiri a cikin wannan channel ɗin. Yau ina tare da abubuwan da matsawa suke haifarwa har mutum ya gaji ya ce ya bar relationship, ko ya bar wannan soyayya, ko ya bar wannan aure da sauransu. A zamantakewa yanzu na soyayya ko tsakanin aboki da aboki, yawan matsawa, ka matsa ma mutum sai ka san halin da yake ciki, ka matsa ma mutum sai kai ala dole sai an yi haka, yana kawo mutum ya gaji wani lokaci har ya ji gara ma kawai ya bar wannan dangantakan ya huta. Abin da yake wannan matsawan yake haifarwa shine, na farko, yana kawo ruɗani tsakanin mutum biyu. Matsi na kawo ruɗani tsakanin mutum biyu. Ka matsa mata, dole sai kin yi kaza, dole sai ka yi kaza, dole. Matsi ba wani abun nan. To a garin matsawan nan shine zai sa ta ga, to a'a, to ni me yasa za a dinga matsa min ne? Sai na za ta fara, ni fa ba zan yi ba kaza, musu. Daga nan ruɗani sai ya shiga tsakaninku. Sai kuma menene ya rage? Shikenan, sai ka ji ana maganan barin miji, ko ana maganan barin mata, ko naci bai da amfani. Abu na gaba da matsi yake haifarwa shine yawan buƙata. Duk mutumin da yake da yawan matsi, zaka ga yana da yawan buƙata, yana da yawan buƙata, yana da yawan son shi a saurare shi. In dai abu fa dole ne fa kawai dole ne sai an yi yanda yake so, kuma in ya nemi abu dole ne fa sai an bashi. To kaga wannan, duk wanda za a yi ma dole sai ya bayar kuwa akwai matsala. Komi ɗan lallashi ne, komi ɗan a duba ne, a taimaka, a yi kaza. Wani bai san wannan lallashin ba, shi dai kawai yana ganin, musamman wannan ya fi tsauri a tsakanin mata da miji da gaskiya. Dan saurayi da budurwa ne, ni ba zan ɓata lokaci ma ina magana tsakanin saurayi da budurwa ba. Duk wacce kika ga, duk wanda kaga tana maka haka, ko duk wacce kaga tana maka, yana miki haka, rabu da shi, shi yafi miki kwanciyar hankali. Amma wannan ya fi tsanani tsakanin mata da miji. Saboda menene? Na farko dai, shi bai san komai ba ne sai abin da ranshi yake so. Bai san lallashi ba, shi komi a cikin takura yake yi, ya uzura ma kanshi, ya uzura ma wanda take tare da shi. Yau da gobe kuma an ce sai Allah, Allah shi kaɗai yake iya ɗaukan yau da gobe. Mu 'yan adam ba ma iya ɗaukan yau da gobe. Ko mun ɗauka, wallahi ba za a yi nisa ba. Ƙarshe akwai lokacin da za a kai ka ga haƙurin naka ya ƙare, saboda ba kai ka halicci kanka ba. Allah ne kaɗai haƙurin shi bai ƙarewa tsakanin shi da bawan shi, amma mu tsakanin 'yan adam haƙuri na ƙarewa. Akwai abin da ba za ka iya ɗauka ba, so matsi yana daga cikin abubuwan da ɗan adam bai iya ɗauka. Yawwa, abu na gaba da matsi yake haifarwa shine zai sa ku rasa ƙwarin gwiwan zamantakewan kwata-kwata. Za ka ji ka gaji, ba ka son kai wannan ma, kai dai kawai a dole dai kake yin wannan zamantakewan. Kai kai, inna lillahi, ni fa an takura min, ni dan menene ma, a fara regretting, a fara daga wannan sai rabuwa. Kuma mu rabuwan nan ne ba ma son jin shi. Rabuwa ba, rabuwan aure bai da daɗi. Komin yaya, rabuwan aure bai da daɗi, sai dai in cutarwan ya kai cutarwa. To wannan ba yanda za a yi, sai a rabu, kowa ya huta. Akwai cutarwan da za ka ga gara a rabun, duk abin da zai biyo baya ba zai kai cutarwan nan ba. To irin wannan ba yanda za mu yi da shi, sai kuma ƙaddara idan Allah ya aiko ta. Amma haka kawai a ce ana ta sakin aure, abu kaɗan an saki aure, abu kaɗan, abin yana damun mutane da yawa. Mu to gaskiya ba ma son rabuwan auren nan. To rasa ƙwarin gwiwa kuma.
A zamantakewa yana kawo rabuwan aure da wuri. Saboda me? Za ka ji ka gundura, ka matsu, zaman bai da wani amfani a gare ka, ba ka da kwanciyar hankali da sauransu. Yanda za a yi a magance wannan abubuwan da na faɗa da matsuwa yake haifarwa shine, abu na farko, ka girmama ra'ayinta. Yawan matsawa bai da amfani. Ka girmama ra'ayinta. A zamantakewa kowa yana da ra'ayin shi. Kai ka fito daga wani gida ne daban da tarbiyyanka daban, ita ta fito daga wani gida ne daban da tarbiyyanta daban. To zama ya haɗa ku, sai ka gani wannan ya kawo ra'ayin shi akan kaza, wannan ya kawo ra'ayin shi akan kaza, ba dole ba ne ra'ayinku ya zo daidai. Sai ka girmama ra'ayinta a matsayinka na kai ne namiji. Ita kam na san dole ta girmama ra'ayinka saboda tana ƙarƙashinka ne. Amma kai nake jan kunne ka koyi girmama ra'ayinta. Eh, kaza nake gani, eh, ke ma kai ma kaza kake, to tunda ni ina ganin kaza, ke kina ganin kaza, sai a samu matsaya a tsakiya. Ba lallai ne kowane abu sai ka samu 100% yanda kake so ba. Yawan matsawa sai ka tanƙwara. Aka ce in ka matsa sai ka tanƙwara abu sai ya karye ko? To idan ka matsa sai ta yi abin da kake so, kai dole sai ta yi abin da kake so, to za ka rasa ta gaba ɗaya, za ka rasa natsuwarta. So gara ka bi a hankali. Shi yasa kullum ina faɗa, fahimtan juna a tsakanin ma'aurata ko a tsakanin mutum biyu, fahimtan juna abu ne mai matuƙar mahimmanci. Saboda idan kuka fahimci juna, kai ka fahimce ta, eh, background ɗinta ga yanda take, dole ra'ayinka da nata ba zai zo ɗaya ba. Akwai wanda yake iya haƙura da ra'ayin shi ma ya batta da ra'ayinta idan dai har bai saɓa ma shari'ar Musulunci ba. Sai ka ga a hankali a hankali yana nuna mata, a hankali a hankali har za ta zo ta biyu. Akwai case ɗin auren da na samu wanda shi to yana da arziki sosai, ba sai na kira suna ba don sananne ne sosai, ɗan babban gida wanda idan aka ambaci familin su ko ina an san su. Allah ya jarabce shi da aure da wata middle class family dai haka. Ita rigiman fa da aka samu akan sa yara a makaranta ne. Ita tarbiyyan gidansu ta saba yara sai sun shekara 2 suna zuwa makarantar Islamiyya kafin a sa su a makarantar boko, wanda shi ne asali abin da ya kamata in dai har kana so ka gina ɗanka akan tarbiyyan da ya dace. Ka sa shi a Islamiyya, ƙwaƙwalwan shi ta wanku. Shi kuma, ku yi haƙuri, bai san wannan ba.